Domin suna ɓata mana suna. To don haka wannan alkawari ne da na ɗauka, duk wata buƙata taku ta rayuwa da wani ɗawainiyarku na ɗauke muku, zan biya muku insha Allah. Ba ku da wata matsala.
Yaro, ka ganni nan, ni tsohuwa ce, na kai shekara 102. Tun muna 'yan ƙananu muke jin wannan tatsuniyar ta 'yan siyasa, za su yi mana kaza, za su yi mana kaza, kuma idan sun hau mulkin ba sa iya mana komai. Haka muke ƙara rayuwarmu ba komai.
Baba, ki sa a ranku canji ya zo muku, domin wannan zaɓen da za a yi 2027 sai mun tabbatar da duk wani azzalumi mun karkaɗe shi daga ƙasar nan.
Yaro, karkaɗa mugayen Najeriya abu ne mai wahala. Gaskiya ina goyon maganar baba, domin abin da ta faɗa gaskiya abu ne mai wahala karkaɗa mugayen da suke cikin Najeriya.
A gunku suke masu wahala, amma mu a gunmu ba abu ne mai wahala ba, domin mun san su, mun san su waye su, kuma mun ɗauki alkawari da ƙudircewa tabbas za mu ga ƙarshen su idan har muka hau wannan mulkin. Ku dai kawai ku goya mana baya.
Ni dai ina ganin wannan gwamnatin uwa za ta kawo mana canji, kawai ta suka faɗa, mu haɗu mu goya musu bayan domin mu gani.
Haka ne maganar ta, ku gwada mu domin ku gani, ku tabbatar da abin da muke gaya muku da gaske muke gaya muku. Ba zaɓe za mu yi wanda za mu cuci wani ko mu zalunci wani ba, zaɓe za a tsaya a yi tsakani da Allah, a tsaya a zaɓe ba maguɗi ba komai domin gyaran gobenku. Don haka ku dai kawai ku taimaka ku danna mana ƙuri'anku, domin sai mun haɗa kai domin za mu gyara ƙasarmu, mu fuskanci matsalar ƙasarmu, tamu ce gaba ɗaya, mu fuskance ta kuma mu haɗu mu kawo ƙarshenta da mu da ku gaba ɗayanmu.
Wannan gaskiya ne.
Haka abin da nake ƙara jan kunnen ku har yanzu, ku tsaya ku dinga zaɓe tsakani da Allah. Kar wani ya zo ya ce zai ba ku wani abin da bai kai ya karya ba, ku zo ku zaɓe ya zo ya gasa muku aya. To gaskiya ce nake gaya muku, ba kuma shawara nake ba ku ba. Shine wannan ita ce asalin gaskiya, ka tsaya kai zaɓe tsakaninka da Allah, ba maguɗi, ba wani cin hanci ko wani abu. Ka tsaya ka dangwala ƙuri'arka kuma ka zaɓi ra'ayinka. Yawwa, shine ina ƙara gargaɗar ku, ina kuma jan kunnen ku. Ku tsaya ku yi zaɓe tsakani da Allah domin ku zaɓo wa ƙasar ku gobe mai kyau.
Tabbas abin da ya faɗa gaske ne, mu ne za mu gyara goben ƙasarmu da kanmu, ba wani ne zai gyara mana ba. Mu tsaya mu yi zaɓe tsakani da Allah da Annabi.
Wannan shawara ta kawo da gaske ne, ku tsaya ku yi zaɓe tsakaninku da Allah domin ku gyara gobenku da kuma goben ‘'ya'yayenku gaba ɗaya.
Gaskiya ni ma na gamsu da wannan maganar, domin abin da suka faɗa haka ne, mu ne za mu gyara gobenmu da kuma ta 'ya'yayenmu da 'yan uwanmu.
Wannan shine lokaci yayi da za ku canja komai da hannayenku.
Wannan maganar haka take, mu za mu tsaya mu cire kwaɗayi.
Ba iya kwaɗayi ba, har da son zuciya. Wannan lokaci ne da ya kamata ku gwagwarmaya, mu haɗu da mu da ku domin mu kawo canji a ƙasar nan, mu canza goben ƙasar mu gaba ɗaya.
Tare da kai domin mu canja goben ƙasarmu, don haka ba za mu canja ba, kai ne zaɓinmu kuma kai za mu dangwala ƙuri'unmu ranar zaɓe. Honorable sai ya yi, Honorable sai ya yi, Honorable sai ya yi.
God have mercy upon us.